Hatsarin ya gudana ne a garin Turmuni da ke da nisan kilomita 18 yammacin birnin Damagaram, wanda motar tankar da ta taho cike da mai ta haɗu da wata babban mota ce ta hanyar musayar hannu suka gogi juna, sai tankin motar da ke ɗauke da mai ya tille yake tsiyaya, inda nan take al'ummar gari suka yi ca da zumar kwasar man fetur. Ana cikin haka ne kuma sai motar tankar ta kama da wuta, inda a nan take mutum uku suka ƙone ƙurmus, 34 kuma aka yi babbar asibitin Dutse ta Damagaram da su, da kuma babura da suka ƙone a gun. Kuma jim kaɗan baya isa babbar asibitin ta Dutse aka ƙara samun mutuwar waɗansu mutum ukun, wanda a jimilce mutum shidda ne suka rasa rayukansu a cikin wannan hatsarin. Kuma a lokacin da ke ƙarin haske kan al'amarin da ya afku, magashin gari na ƙaramar hukumar ta Turmuni, Isa Isufu, cewa ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatsari da ya faru a nan garin Turmini, citerne ce da wata babban mota suka yi croisement. Kuma ina ga labarin da aka ba da, ita wannan babban mota ta ɗan gogi wannan citerne, sai ina ga aka samu huda a jikin citerne ɗin, mai yake zubawa, man essence. Mutane kasan kamar yadda aka saba da yadda za a yi a ba da, ana kaukau, ana ba da conseil in aka sami irin wannan yanayi, tunda mu a nan Damagaram abin ba sabon abu ba ne ba, abu ne wanda aka saba. To mutane dai suka ɓoye, suka zo suna kwalha wannan essence wanda ya zubo. To a lokacin da ake kwalha wannan essence, mutane sai wannan citerne ta fashe ta kama da wuta. Mutane kusan 34 wanda aka kai a likita babban birnin Damagaram a halin yanzu. Kuma a nan take yanke kun ga kamar yadda kuke gani, mutane uku ne suka toye ƙurmus.
Duk da yake wannan ba shi ba ne karo na farko da ake samun hatsarin na motar dakon man fetur da take kamawa da wuta a samu hatsari a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, amma da dukkanin alamu wannan shine karo na farko da aka samu irin haka a garin na Turmuni, wanda kuma hakan ne ya sa magabata da hukumomi ke faɗakar da al'umma na gujewa tunkarar motar dakwar man fetur a lokacin da ta faɗi, da tuni al'umma suka mai da abin al'ada, inda suke cewa za su je ne domin kwasar ganima. Da zaran kuma an yi rashin sa'a sai a samu asarar rayuka, inda a wannan karan a jimilce kimanin mutum shidda ne dai suka rasa rayukansu ta dalilin haka a garin na Turmuni, wanda a nan take guda ukun da suka ƙone ƙurmusa aka yi musu sutura.